Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da sharhin wata waƙa wadda Hamisu Breaker ya sa mata suna Bankwana. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Hamisu Breaker ya yi wata sabuwar waƙa wadda ya kasance su biyu ne suka yi waƙar da shi da Nazifi Asnanic. Waƙa ce wadda ya yi ta da salo kala-kala kamar yadda za ta nishaɗantar da kai idan ka saurare ta. Wannan waƙa mutum biyu ne suka yi ta, Hamisu Breaker da Nazifi Asnanic. Wannan waƙar ta yi daɗi, sannan kuma waƙa ce ta masoya. Idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari, an yi tumbuɗin kalamai daɗaɗa. Sannan kuma waƙa ce wadda take faranta wa masoya rai, kuma waƙa ce wadda za ta nishaɗantar da kai. Domin duk a cikinsu su biyu kowa yana yin waƙa ne wadda take tafiya daidai da zamani, musamman ma Hamisu Breaker, sannan kuma ga mawaƙi nagari kuma mawaƙi wanda ya ga jiya ya ga yau, wato Nazifi Asnanic. Kaga dole ko waƙar za a yi mata rubdugu wajen samun kalamai daɗaɗa sannan kuma masu faranta wa masoya rai. Wannan waƙar sunanta Bankwana, tana nan tana yawo, kuma waƙa ce sabuwa ce dal wadda aka yi ta. Idan baka saurari waƙar ba, zan so ka saurari waƙar domin ka ji yadda za ta nishaɗantar da kai sannan kuma ta ilmantar da kai. Domin kalamai ne na masoya, sannan kuma waƙa ce wadda ko kana cikin fushi idan ka saurare ta natsuwa za ta zo maka domin irin kalaman da aka yi amfani da su. Musamman ma idan ka kasance sabon masoyi, ka san masoya sababbi suna kasancewa a cikin shauƙin so, ko yaya ba sa so su rasa muryar jin masoya tsakanin ita da shi. To wannan waƙa ta musamman ce, zan so ka saurare ta ka ji ta. Kada ka manta mai sauraro, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar muku domin faranta muku rai, nishaɗantar da ku, ilmantar da ku da sakin sababbin littattafai a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Mun gode.